أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شاء الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Alhamis, wadda ta yi daidai da 8 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1444, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki. Har yanzu muna cikin Suratul Nisa'i, za mu tashi aya ta 31, in tajtanibul kaba'ira ma tunhauna anhu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci kaba'irori, abin da an ka hana ku daga gare shi kuka hanu, me zai faru? Allah ce nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kuranye muku miyagun ayyukanku, wa nudkhilkum madkhalan karima, mu shigar da ku mashiga ta karimci. Mecece mashiga ta karimci? Ita ce aljanna. Nan Allah ya yi alƙawali duk sanda kan nisanci kaba'ira, kabira min kaba'iriz zunub, to shi kuma zai gafarta ma as-saga'ir. To wurin bambance mecece kaba'ira, malamai sun yi maganganu da dama, amma dai magana mafi inganci shine duk wani zunubi da adda haddi ko adda la'ana, manzon Allah ya la'ana gare shi, kamar yadda malam zai kawo a cikin tafsiri. A ba za ka gano wannan alƙawalin da Allah ya ka gano girma ne ba sai ka kalli akasin wannan. Menene akasin wannan? Shine wanda ya kuskura bai samu wannan falala ba. Domin duk inda Allah ka ba da labarin aljanna da karimcinta, to za ka fahimci daɗinta in ka fahimci musibar da Allah ya tanadi a wuta. Wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke ba da labarin aljanna, shi ke ba da labarin wuta. In manzon Allah na ba da labarin aljanna, sai ka ɗauka ma cewa kamar ga an shiga. To kuma in yana ba da labarin wuta, hatta sahabbai kuka suke fashewa da shi. Akwai hadisi sahihi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin farfajiya a kiyama, yake cewa yu'ta bi jahannama yawma izin, za a zo da wutar jahannama wannan rana. Wace rana kenan? Ranar tashin alkiyama. Laha 70,000 zimamin, tana da ragwama guda ɗaya ɗaya har guda 70,000. Ma a kulli zimamin 70,000 malakin, kowace ragwama tana da mala'iki 70,000. Me suke yi? Manzo Allah ya ce ya jurruna ha, suna janta. Wuta ta ja, mala'iku su ja, kowace ragwama 70,000, kowace ragwama guda mala'iki 70,000, su ja a ja. To haka manzo Allah ka ta ba da labari. Akwai hadisin Anas dan Malik. Anas dan Malik ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khutbatan ma sami'tu mislaha qat, ban taba jin irin wannan huɗuba ba. Ma'ana manzo Allah ya yi mana huɗuba mu sahabbai, tunda nake duniya ban taba jin irin wannan huɗuba ba. Kamar ka tambayi Anas dan Malik mi a cikin huɗubar, sai yake cewa faqala, sai muka ji manzon Allah yana cewa law ta'lamuna ma a'lamu lalahiktum qalilan wa labakaitum kaseeran. Wallahi inda kun san abin da ni ni sani, inji manzon Allah, da kun yi dariya kaɗan, da kun yi kuka da yawa. Anas dan Malik ya ce fa gadda ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wujuhahum, sabban manzon Allah sai sun ka ruhe huskokin su, kowa ya ja zane ya ruhe huska tai. Anas ya ce walahum khaninun, suna wani kugi. Sahabban manzon Allah na fa ya ba da labarin wuta suna kugi. To nan sai Allah madaukake ce in kun ka nisanci kaba'irori, duk wani zunubi wanda yake kabira na min kaba'ir zunubi, in kun ka nisantai, Allah ce nukaffir ankum sayyi'atikum, sai mu gafarta muku kana, sai mu gafarta muku wato kurakuranku, wa nadkhilkum madhalan karima, mu shigar da ku mashiga ta karimci. Wa hadha min fadlillahi wa ihsanihi ala ibadihi almu'minin. Mala ya ce to wannan bayani fa yana daga falalar Allah da kyautatawa tai ala ibadihi almu'minina, bisa ga bayi ne mu'minai. Ma'ana falalata ganin in Allah ya kai ka aljanna fa ganin dama taina, don kana iya aikin Allah ya kai karɓa, ba dole na sai ya karɓa ba, amma ya ɗauke ka ya kai ka aljanna ganin dama taina, in ya kai ka wuta kuma adalci na yi ma. Saboda mi? Saboda ya bayyana ma hanya. Inna hadainahu sabila.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Don haka Allah ya ce ya shiryar da mutum akan hanya, ko dai shi godiya ko ya kafirce. Mecece godiya? Shine ya bi dokokin Allah, ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka mala yake cewa wa hadha min falalillahi wa ihsanihi ala ibadihi almu'minin. Wannan yana cikin falalar Allah da kyautatawa ce ga bayi ne mu'minai.
Wa'adahum annahum idza ijtanibul kaba'ira, wa'adahum, Allah ya musu alƙawali, annahum, cewa su, idza ijtanabul kaba'ira, in sun ka nisanci manya manyan zunubai, almanhiya, waɗanda an ka hana, an hana kaza ka bari, an hana kaza ka bari, in sun kai wannan, gufira lahum jami'uz zunubi, za a gafarta musu dukkanin zunubai, duk wani zunubi da asaura Allah ya yi alƙawalin zai gafarta wa sayyi'ati, da miyagun ayyuka, wa adkhalahum madkhalan karima, kuma Allah zai sanya su mashiga ta karimci, kasir alkhair, wadda take da yawan alkhairi, wa huwa aljanna, ita ce aljanna. Kamar a ce mecece madkhalan karima, ya ce ita ce aljanna. Ya Allah ka samu aljanna. Wato aljanna duk yadda za a baka labarin ta an rage ma, saboda aljanna Allah ya ba da labarin ta ce qudufuha
قطوفها دانية.
Me zai faru?
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Ku diba yadda Allah ya siffanta aljanna, ya ce qudufuha, ƴaƴan itatuwan aljanna, daniya, kusa suke, daga dana ya danu dunuwan, kusa suke. Ma'ana in ka mika hannu, mangwaro kaka so sai ya taho ka ɗiba, gwaiba kaka so ka ɗiba, aful kaka so, komi kaka so zai zo. Qudufuha daniya. Kuma tare da haka ake ma 'yan aljanna bushara, kulu wa sharabu hani'an, ku ci ku sha da daɗi, bima asalaftum fil ayyamin khaliya, saboda abin da kun ka gabatar cikin kwanakin da sun ka shuɗe. Waɗanne kwanaki? Rayuwarka ta duniya, ka zo duniya ka yi shekara 40, Allah ya samu shekara 40 albarkar da sun yi shekara 100 na wani. Wani ya zo duniya ya shekara 20, sun yi shekara 60 na wani. Haka Allah ke sa rayuwa albarka. Don wanda ya rayu duniya yana istighfari, yana hailala, yana qiyamul laili, yana abubuwa, ba zai yi daidai da wanda ya rayu duniya yana maganganun banza ba. Duk wani abu na tashanci a gane shi. Don haka Allah maɗaukaki yayi alƙawarin zai sanya mutane aljanna in sun kai wannan. Almustamila ala ma la aynu ra'at wala udhunun sami'at, wato wadda ta ƙunshi ita aljanna ta kumshi abin da idanu bai taba gani ba, kunne bai taba jin labari ba. A siffanta ma labari a ce ma kunne ya ji irin wannan, a'a, bai taba ji ba. Wala khadara ala qalbi basharin, kai tunanin ma bai taba tahowa ga zuciyar dan adam ba. A ce wani zauna ka shirya mi kaka son ka jiya na daɗi, tunaninka sai ya ƙoye, sai zan duk daɗin da ka kaito to ba iri ne na ake magana ba. Kuna fahimta? Ba iri ne na ake mi ba, ba iri ne na ake magana ba. Jin daɗin da aljanna ya wuce a siffanta ma shi duniya. Don duk siffar da za a baka duniya, siffa ce wadda za a baka na wani abin sha da ka taɓa sha, sai ka ga cikin aljanna wasu abubuwa ma duk duniya ba su da suna.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Kun ji abin da Allah ya ce, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, wato rayuwa bata san abin da an kai mata tattali ba, an ka ɓoye mata na sanyin idanu, jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamako ga abin da sun ka aikata wato a duniya, sakamako na abin da sun ka aikata na duniya.
bima kanu
Don haka cewar Allah fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, rayuwa bata ta san abin da an ka ɓoye mata ba na sanyin idanu, wani abu na wanda yana sa zuciyarka ta ji daɗi, idanuwanka su faranta, to baka sani ba, jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamako ga abin da sun ka aikata. Kai hatta drinks na aljanna, Allah madaukake ce ainun fiha
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Allah ce ainan, wani marmaro na, fiha, cikin aljanna, tusamma salsabila, suna ne kenan bai da wata fassara. Kuna fahimta? Saboda duk irin drinks ɗin da za a fassara shi da suna ne duniya an rage mai daraja. Kamar ka dibi sanda ka ce kai, sandar ga tana da kaihi hatta hi takobi kaihi. Kuna fahimta? Ka ce takobin ga ya hi sanda kaihi, yabon takobi kai ko suka tai. To ainan fiha tusamma salsabila, wani marmaro na cikin aljanna ana kira ne da suna salsabil. Allah ka sa muna cikin masu shan irin waɗannan ruwan. Don haka dai abin da zuciya bata taba kaddartawa ba, wa yadkhulu fi ijtinabil kaba'ir, yana shiga a cikin nisantar kaba'irori, fi'ilul fara'il, aikata farillai, abubuwan da Allah ya aiko ka don kai duniya fa aiki ka zoyi. Eh, wa ma khalaqatul jinna
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Akwai return da za su ba da.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Wa ke azzirtawa?
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ku diba hikima ta Allah, ya faɗa ma abin da ya turo ka yi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, ba mu talici jinsin mutum da aljanni ba sai don bauta. Bauta ka tahoyi, ma'ana in kaga kayi wani abu to tsayawa na kai bata lokacin ka, amma ibada ka tahoyi.
Don haka ba a ce sai ka ci ka koshi ba, dan samu abin da in ka ci ya ishe ka ibada. Allah kuma ya ce ma uridu minhum min rizqin, ba mu nuhin arziki ga mutane, wa ma uridu an yud'imuni, kuma ba ma nuhin su ciyar da ni. Inna Allah huwa razzaqun, Allah shine mai azurtawa, zul quwwatil matin, kuma shine mai ƙarfi mai tsananin ƙarfi. Ma'ana Allah na yi ma ishara aiki ka zoyi. In ba ku manta ba, na sha ba ku misali. In haka na son ka gano aikin da ka zoyi, gobe in za ka hita da gida sai jikka 2 ta siminti ka sa a kawo rere, ka kira lebarori a kwaɓe, ka ce ai ma filista ginar ga ka tahiyar ka, ka sa a dafa musu abinci da komi, ka dawo da marece ka isku simintin ka kwaɓe, an canya abincin ka, su zo su ce ka ba su kuɗin su. Don Allah sun ja bala'i ko ba su ja ba? Shi af misalin hu Allah ya turo ka duniya don bauta, ciki yayi ma falala, yayi ma arziki na hankali, yayi ma fahimta, yayi ma basira, yayi komi, kuma an ka turo manzon Allah yayi ma bayani. Wai ka zauna duniya kawai kana cewa ai aljanna rabota. Don haka baka zuwa sallar jam'i, babu ruwanka da wata ibada, iyaka kawai in ka zo kai ciwa-ciwa ka kai swata kai komi, sai ka miƙa ka ce malam don Allah ayi muna addu'a, Allah shi gafarta mana. Allah bai gafarta ma, saboda Allah bai yahi hakkin wani. Don haka dai nan malam yake cewa wa yadkhulu fi shinabil kaba'ir fi'lul fara'il, aikata farillai allati yakunu tarikuha, wanda yake kasancewa wanda yake barinta murtakiban kabira, yana afka maka kaba'ira. Duk wanda yake barinta, misali salloli guda biyar, duk wanda yake yin sallah huɗu baya yin guda, daidai yake da wanda bai sallah gaba ɗaya. Ka salawatul khams, kamar salloli guda biyar, wal jumu'a da jumu'a. Wato sallar jumu'a wajibi na ga kowane musulmi mai hankali baligi ya zo sallar jumu'a. Don shi manzo Allah ya ce duk mutumin da ya jumu'a uku bai zo jumu'a ba, ana sa shi cikin munafukan Allah. Haka azumin Ramadan, kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya ce as-salawatul khams wal jumu'a ila jumu'a, wato salloli guda biyar, wal jumu'a ila jumu'a, da jumu'a zuwa jumu'a, sati zuwa sati, war ramadanu ila Ramadan, da ramadana zuwa Ramadan, mukaffiratun lima bainahuma. Wata ruwaya mukaffiratun lima bainahunna, wato masu kuran yawa na ga abin da a tsakaninsu. In ka kiyaye waɗanga, to duk abin da zai biyo tsakaninsu Allah zai yafe, za a goge ma wannan zunubai. Amma sai manzon Allah ya sa sharadi, mashtunibatil kaba'ir, matsawon mutum ya nisanci kaba'ira. Duk wata kabira min kaba'ir zunubi ka nisance ta, sallolin da kake za su sa a yahe ma ababin da a tsakanin sallah. Jumu'ar da kake za a yahe ma laihin da a tsakanin wannan jumu'a zuwa jumu'a. Wa ahsanu ma shine wa ahsanu ma huddat bihil kaba'ir, mafi kyawun abin da an kai ta'arifin kabira da shi, domin haddu shay'in ta'arifuhu, wato mafi kyawun abin da an kai ta'arifin kaba'ira da shi, annal kabira, cewa ita kaba'ira ma fihi haddun fid dunya, duk abin da yana da haddi a nan duniya, abin da in wani yayi kaza kaza za a yi mai, aw wa'idun fil akhirah, ko yana da wa'idi a lahira. Manzon Allah ya wa'idi ga duk wanda yayi kaza, cewa duk wanda yayi kaza an yi mai wa'idin kaza ranar alkiyama. Aw nafyu imanin, ko kore imani, annabi ya ce duk wanda yayi kaza bai da imani. Kamar a ce la imana liman la amanata la, babu imani ga wanda bai da amana. Ashe rashin amana kabira ce min kaba'ir zunub. Wannan ta'arifin da malam ya basuwa, ko dai abu ya zama yana da haddi, ko abu ya zama manzo Allah ya faɗi wa'idi na azaba ga wanda duk yayi shi, ko annabi ya kore imani ga wanda yayi wannan. Kuna fahimta? Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Mai zina baya zina lokacin da yake zina yana mumini. Yanzu annabi ya kore imani ko bai kore ba? To yana cikin kabir, tana cikin kabira min kaba'ir zunub. Aw tartibul la'ana, ko wato ko jero la'ana, a ce wanda yayi kaza Allah ya la'ane shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, la'anallahu rashi wal murtashi, da mai ba da rashawa da wanda an ka ba rashawa duk Allah ya la'ane su. Akwai matsala ko ba matsala? Sai ku ji manzon Allah ya ce la'anallahu almutashabbihina minar rijali bin nisa'i wal mutashabbihatu minan nisa'i bir rijal. Allah ya la'ani maza masu kamanceceniya da mata, ya la'ani mata masu kamanceceniya ga maza. Allah ya ji kan Shehu Usman a cikin littafi ne Tahziru Ahlul Imani min tashabbuhi ahlil kuffar, yake cewa qalla ma yahtassu bihinna urrafan galiban min libasin wa haraka. Mafi karamcin abin da za a fahimci namiji yayi kama da mata min libasin, ta hanyar tuwahi. To amma ya kamata ku sani akwai abin da al'ada ta mutane inda tuwahi kaza maza suna sawa, mata suna sawa. A ƙasar Hausa waɗanne irin tuwahi an ka sani ga mata? A tanhwa. To kudancin Najeriya fa da mata da maza suna sawa. Don haka ba za ka zo yankin suka ga namiji saye da atanhwa ka ce ai la'anallahu almutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i, sai a ce hadisin bai aiki nan. Akwai ababen da mata da maza sun yi musharaka. Amma yanzu da ganin namiji da ɗan kunne yayi kama da wa? Ya halatta namiji ya sa ɗan kunne? Ba ɗabi'a ta mata ba. To amma akwai abin da shi ma Kamar haka yake, an yi tarayya mata da maza, kuma shari'a bata hana namiji yayi ba. Kamar mi? Kamar kitso. Allah ya saka ma da alkhairi. Kitso ya halatta, amma dan Najeriya ina ga gashin kitso, wahala ta canye shi. Ya halatta in kana da gashi yayi nisa, kai ma ka sa a kice ma. To amma mace na kice ma sai in matarka in ta iya kitso ta zauna ta yi ma kitso, kai ma ka yi mata. Sahiya ta waye, kai ma tsoro 100, ta yi ma tsoro 100. Wannan wato yana cikin mu'amala, kyautata mu'amala tsakaninka da matarka. Ya zama wani lokaci ka kama mata aiki kaza, tunda Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'ashara da su. Ya kamata ka koyi kitso tsakanin da Allah. Wata rana ka zauna ka kice mata, wata rana ka tashi ɗai ka ce mata kara garkan nan ka ƴan gane na iya su shigo a kara garka, ka zauna ka wanke mata tuwahin ta, ka goge, ka yi komi, ka ce hajiya ko akwai wani aiki? Ta ce a'a, ka tashi ka hita. Manzon Allah kana fi mihdati ahlihi, haka Aisha ta ce manzon Allah yana cikin kama ma iyalai ne aiki. Kuna fahimta? Tana shara, kana wanke wanke, tana kwasar tuwo, kana kaɗa miya. To Allah ka taɓa ɗana wannan sunna? Wannan wallahi ya kamata ka sani cewa wannan baka gano akwai falala sai an zo ranar alkiyama. Da hita batun wanda zai dariyar ka ya ce ta shanye shi, babu wani shanyewa. Zamantakewa ƙa'ida na manzon Allah ya koya mana yadda ake zamantakewa. Don haka dai malai yake cewa da juma'a zuwa juma'a da ramadana zuwa ramadana mukaffiratun lima bainahuma, wato masu kuran yawa na ga abin da a tsakaninsu da sharadin mashuni batul kaba'ir ma dama an nisanci kabira. Wa ahsana ma huddat, mun wuce dunnan. Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض.
Na'am.
للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن.
Na'am.
واسألوا الله من فضله.
Na'am.
إن الله كان بكل شيء عليما.
Kafin wannan aya, dangane da aya da ta gabata cewar Allah in tattanibu kaba'ira ma hauna anhu, wato in kun ka nisanci kaba'irori, to nisantar kaba'irori kuma yana da alaka da gyara zuciya. Dole sai ka zama likitan zuciyarka, domin duk likitocin duniya suna maganin rashin lahiya ta waje, amma littafin Allah da sunnar Manzon Allah su ko suna maganin rashin lahiya ta me? Ta zuciya. Yaya rashin lahiyar zuciya take? Abinda ake so a kowane lokaci an yi alamal muslimu anna a'da'a ada'ihi huwa nafsuhu allati baina janbaihi wa annaha bi dabaiha mayalatun ila sharri fararatun min alkhair. Kuna fahimta? Ammaratun bisu, kamar yadda Annabi Yusuf yake faɗa.
وما أبرئ نفسي.
Allah ya saka mana. Ya take?
إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Wato abin da ake son ka lura, duk musulmi ya san anna a'da a'da'ihi, mafi adawar yan adawa ce, duk wanda kake da yan adawa sun kawo ma ga wuya, ka rasa yadda zaka yi, to ka sani cewa mafi adawar ka ita ce rayuwarka. Anna a'da a'da'ihi huwa nafsihi allati baina janbaihi, wadda annan cikin sasanninka tana tare da kai duk inda kai tafi kowa adawa da kai. Don ni wa innaha bi dabaiha mayalatun ila sharri, a ɗabi'ar rayuwa mai zawuwa ta zuwa ga sharri. Duk abin da yake sharri na zaka ga rayuwa ta karkata nan. In kana son ka gano haka, yanzu da ka kira mutane ka ce do Allah in kun tashi ku taimu roshi gina can, za a yi mi? Amma ka ce do Allah in kun tashi ku taso mu taro masallaci na aka gina wurin can, mu kama musu su ida ginan nan, sai ka ji wani ya ce wallahi in banda time uzuri gana. Kuna fahimta? Wato bi iha mayalatun ila sharri, tana karkata zuwa ga sharri. In ka ce kuna da mitin masallacin ga anjima, kuna tunanin ya kamata a canza kafet ɗin masallacin ga, ya kamata a sa masallacin ga AC, don Allah ya an tashi muna abin nan, ku yi muna hankuri mu yi mitin mu dan tattauna minti 10, mutum nawa za su tsaya? Amma in ka ce to akwai wata matsala, mun ga wasu na yi muna gane gani, suna ganin mu kamar ho abin nan, muna son mu gyara musu zama, don Allah ya an tashi ku bari mu dan yi mitin. Da Allahu akbar, kowa ya tsaya. Saboda ni mayalatun ila sharri fararatun min alkhairi, mai gudu ta zuwa ga alkhairi, ammaratun bisu'i, mai umurni ta ga miyagun ayyuka. Ka tashi da daddare ka yi qiyamul layli, ka yi kaza, ba ta so. Abinda take cewa Allah ka kwanta, ai ku kun riga kun sha, ku da ahli sunna wal jama'a, ga ma wasu can kiɗe kiɗe suka da mauludin su da tullu ba tsullu, ai ku kun da fara rayuwarka ta fara gwada ma kai an na kware ka halaka. Wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu'i, bana barrantar da rayuwata don rayuwa mai umurnita zuwa ga mummuna aiki. Me yasa? Wato abin da ake so ka sani, tuhibbu da'ata, tana son zaman banza. Rayuwa tana son zaman banza. Yanzu ka kalla ka gani, in kuna da wasu matasa mahardata alqur'ani unguwarku, Don Allah ka auna kanka da su ka gani. Lokacin da kun ka taso, in tare kun ka taso, tare kun ka taso, kuna nan haka nan haka nan, su suna karanta Alqur'ani, yau su haddace aya biyu, gobe aya uku, har sun zama mahardata Alqur'ani. Kai ko ijihi guda baka haddace ba. Kuma yana nan abin da kake nema, in kasuwa ta kake nema, kayi wahalar, kayi wahalar, in an ka bincika sun hika jin daɗi. Saboda mi? Saboda su ba su allafa ma rayuwar su dole sai yaki halal yaki haram ba. To don haka rayuwa tana son zaman banza, wal khuluda ila raha, da dawama zuwa ga hutu. To in mutum ya san haka sai ya zage damce, saboda faɗin Allah, wallazina jahadu fina.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Duk waɗanda suka yi ƙoƙari saboda mu, in ji Allah, Allah ya ce lanahdiyannahum subulana, wallahi za mu shiryar da su hanyar mu, wa inna Allah lama al muhsinin, Allah yana tare da masu kyautata. Allah ka sa muna cikin masu kyautatawa. Don haka sai Allah ya ce wala tatamannu ma faddalallahu bihi ba'dukum ala ba'din, wato kada ku yi gurin abin da Allah fifita sashen ku akan sashi. Allah ya wawa ne baiwa, to kakka tsura mata idanu. Kai yanzu ya kamata ka kalli na ƙasa gare ka, ka bar kallon wani ya ƙara ka, wani ya ƙara ka. In Allah ya wa bani wani baiwa ta ilimi ko ta dukiya ko ta wani abu, to kai ka gode ma Allah, baiwar da ya ma akwai wani na can na bai da irin ta. In kana son ka gano haka, in yanzu kai yi tunanin baka aje ba, baka ba wani ajiya ba, to tuna wani na can asibiti kwanci, duk ranar da ya dan motsa iyali ne farin ciki za su yi. Ashe yanzu kai an yi ma baiwa. Don haka Allah ya ce wala tatamannu ma faddalallahu bihi ba'dukum ala ba'd. Wannan aya daga cikin sababin sabkarta akwai babban malamin nan Qatada Ibnu Di'ama As-Sadusi, yake cewa mata sun kai da'awa suna cewa ya za a ce maza su suke zuwa jihadi sun tsere muna da falala, su kuma maza sun kace to ai kamata yayi ma duk da aiki mun kai a ba mu dobul din naku. Tunda ni in za a raba gado ya ake ba namiji?
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Sun ka ce to kenan ya kamata in mun yi aikin da za a ba mu lada 10, ko in kun yi shi a ba ku lada 5. Kuna fahimta? Don haka an samu bi, an samu jayayya. Hadisi ne ya inganta asar din daga Qatada Ibnu Di'ama As-Sadusi, sai Allah ya aika Jibrilu cewa zo ka faɗa masa habban nan wala tatamannu ma fadalallahu bihi ba'dukum ala ba'din, kada sashen ku ya gudan abin da an ka baiwa sashi. To me zai faru? Lirrijali nasibun min maktasabu, wato lirrijali nasibun min maktasabu, mazaje suna da rabo da abin da sun ka aikata, kowa ya je ya aiki yana da kaso cikin abin da ya aikata. Walin nisa'i nasibun min maktasabna, mata ma suna da rabo daga cikin abin da sun ka aikata. Was'alullaha min falalihi, kai ku roki Allah daga falalatai, kowa Allah ya bashi, Allah ya ba wani, ya ba wani, ya ba wani. Inna Allaha kana bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance masani ga dukkanin komi. Wannan aya tana cikin ayoyin da malamai suke kawo hujja da ita wurin inkari, wurin musu game da hasada. Kakkai hasada kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce babu hasada sai ga abubuwa guda biyu. Duk abin da Allah ya wa wani baiwa da shi, kakkai burin ka same shi sai abubuwa guda biyu. Abu na farko, ilimi. Allah ya ba wani ilimi yana aiki da shi, ba ilimi ɗaya ba, yana aiki da shi. Yana karantar da addinin, yana aiki gwargwado da ilimin, to sai kai burin Allah ya baka irin ilimin wani don kai aiki irin na wani, ba ilimin ɗaya ba, kai aiki irin nashi. Abu na biyu, dukiya. Allah ya sallaɗe ma wani dukiya yana kashe ta cikin aikin alkhairi, to sai kai burin Allah shi baka irin wannan dukiya don kai irin aiki ne na alkhairi. Amma in ba waɗannan ba, duk abin da Allah zai wa wani in kai guri ne ka saba ma Allah. Kaga wani ya shirga wani irin gida kamar shi motsa, ka ce Allah ya bani irin gidan wani, haramun ne a sunnar Manzon Allah. Kaga wani cikin wata mota kamar tana sheda, ka ce Allah shi bani irin ta, a'a. Wato shi Allah roƙa shi, ba sai ka ce irin nawa ne ba. Roƙi Allah duk abin da ka ga dama. Duk mutanen duniya su taru gaba ɗaya kamar yadda manzon Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi, su taru wuri guda, kowa ya kure buƙata ta ya faɗa ma Allah, Allah ya biya ma kowa buƙata, ba su rage komai a wurin Allah. Don haka dan me idanunka za su koma wurin wani, kana hasada, kana kiyayya? Kun san wai akwai wanda duk da ya ga wata baiwa ga wani da ran nan shi kwana bai iya yi. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Don shi ita hasada kullum wanda ka yanta baya yake ci, wanda aka wa ita shi ko gaba yake ci. Don shi yana cikin ababen da sunnar Annabi ta koyar, ku rinka ɓoye ni'imomi sai wadda ta kamata a bayyana. Kuna fahimta? Ba komi zaka bayyana ba. Misali, Allah ya baka haihuwa, to rashin sanin sunnar Manzon Allah na ka ɗauko ɗanka wai a ɗauke shi hoto a watsa Facebook. Don wani da ya dibi yaro ne ce kai wanda irin yaro shi kenan, sai hannu ne ya shanye. Kuna fahimta? Saboda mi? Akwai al'ainu a cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda mi? Akwai abin da dole ya faɗe shi. Wani kuma yana da ainu din, yana da kandun baka, amma bai san yana da shi ba. To kaga ai ba illa ba ne an yi ma haihuwa sai kai rubutu, Allah ya bani karuwa ta ɗa, shikenan, Allah ya bani karuwa ta ya, Allah ya bani falala ta wani abu, sai mutane su yi ma addu'a, ba sai ka faɗi mina na ba.
Amma akwai kuma inda ake son ka faɗi. Wa amma bi ni'mati rabbika.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Da ni'imar Ubangijinka ka ba da labari. To amma ba kowa haka ba labari ba. Kana ba masoyanka labari, wanda an masoyanka sai ka bashi labari, wannan labarin da ka bashi sai shi ma addu'a ta zama alkhairi. Wato ya kamata ku sani, shi mai hasada wata guba a cikin idanu ne. In ya kalli abu da idanun na hasada, to sai abin ya saka ma wani virus. Don shi ake son ka yi ta roƙon Allah. Kun ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ba da magani shakundo. Babu laya, babu karhu, babu wallahi duk Najeriya su zama suna adawa da kai, ba su iya komi da kai. Hadisi ne sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya fito daga gida ne ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Don Allah wannan addu'a tana da wuya? Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kwaɗe ta, yuqalu lahu, sai a tura mala'iki ya faɗa ma wanda ya faɗi wannan addu'a, ya ce kufita wa wuqita wa hudita wa tanaha anhu shaytan. Manzo Allah ya ce sai a ce mai kufita, an kare ka, an baka kariya, wa hudita, an shiryar da kai, wa wuqita, an baka tsaro, wa tanaha anhu shaytan, kuma shaytan ya tashi ya baka wuri. Wallahi shaytan bai ido biyu da kai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana za a ce an baka kariya, an tsare ka, kuma shaytan ya rabu da kai, yayi baran-baran. Don haka duk wanda ya taso ma sai Allah ya mirgide mai waya. Don haka in mutum na jin takaicin ka, sai dai ya rasa yadda zai yi. Sai ka wuce a ce shege, mun so mu yi kaza wallahi, amma ya wuce. Ba maganar shege na ba, hadisan manzon Allah ya riƙe. Kun san Bahaushe haka nan yake. Wai Allah ka ba dan adam kariya fa, amma sai wani dan uwa ne maimakon ya gode ma Allah, in ma kaga Allah yayi mai tsari, ka faɗi kai sujuda, amma sai ka ji ya ce shege. Amma na faɗa muku shegen fa ba zagi na ba wurin Bahaushe wani lokaci. Allah ya ji kan marigayi Malam Jafar. Wato ina yawan hikaito muku wannan magana, magana ta ƙayatar da ni sosai. Yana magana cewa wata rana ya taso daga Kano zuwa daga Maiduguri, daga Kano zuwa Bauchi ne. Yana jaye da mota, sai Allah ya kawo mai haɗari na jarabawa. Kuna fahimta? Ya kawo mai haɗari na jarabawa. Wato mota ta kwaɗe da shi. Yana cikin wasu ayoyi, ya kamo wagga, ya kamo wagga, motar ta birkiɗa, ta birkiɗa, ta birkiɗa, har an aza duk wanda a ciki ya mutu. Cikin iko Allah an ka zo aka tayar da mota, an ka yi komi, ayoyin ba su kubce ba, suna nan suna tahiya. Wato abin da ka ba mutum irin wannan natsuwa, ya zama yana yadda da cewa lan yusibana illa ma kataballahu.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Ya zan ba abin da ka samu ka sai abin da Allah ya rubuta gare ka. Yanzu mota fa ta kubce ma mutum, ta yi birkiɗa kusan uku, kuma ayoyi ba su kubce ba. To Allah ya zaka kwatanta irin tawakkalin wannan. Na ba ku wannan misali shekarar da ta wuce, mun yi tahiya da Nijar tare da Sheikh Musa Ayuba Lukuwa da wasu ƴan uwa, muna cikin mota, akwai wasu suna cikin masallacin nan. Ka ga yadda tauhidi ka tahiya da ƙawahu ne. Wallahi malam, kidnappers na sun ka tare mu da bindigogi. Duk wanda a cikin motar hankali ne ya tashi, abin da ɗaya ke cewa ku ci gaba da askar. Ga bindiga kana gani, da kai da lahira babu minti 2. Ana ce ma ka yi zikiri. To ka gani ke sa haka? Ƙarfin imani. Abinda naka so in kai ku, Bahaushe yana da abubuwan da kalmomin da suke kubce mai. Shine wata rana Malam Jafar yana bayani, ya ce ya kamo wasu ayoyi, ya shiga nan, ya hita nan, ya shiga nan, ya hita nan. Wani ɗalibi na zaune ce shege mallam. Kuna fahimta? To Allah ɓaci ne yayi ni yayi. Burge shi na abin yayi. To ya kamata kai ma ka lura da irin ɗabi'u na mutane. Akwai abin da ba haka an kai niyyar faɗa ba. Ma'ana ayoyin suka burge shi sai yayi irin wannan kalimar. Malam, ina muke?
للرجال نصيب مما اكتسبوا.
Lirrijali nasibun mimma, shine wato mazaje suna da rabo daga aikin da sun ka aikata, haka su ma mata suna da rasu rabo. Allah ya ce was'alullaha min falalihi, ku roki Allah daga falalatai. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance masani ga dukkanin komi. Mala ya ce yanha ta'ala almu'minin, Allah yana hanin mu'minai an yatamanna ba'duhum ma faddala Allah bihi gairahu. Allah yana hanin mu'minai mutum shi gurin abin da Allah ya fifita wani da shi. Kaga Allah ya fifita wani da wani abu, kai gurin wannan abu, Allah yana hane min al-umuril mumkina, cikin abubuwan da suna mayuwa, abin da yana yiwuwa ka samu irin wannan, to ko shi ba a so, kawai kai ka roki Allah, ba sai ka sa sharadin irin na wani ba. Wa ghairul mumkina, da abin da baya yiwuwa. Misali, mutum na Allah ya jarabe shi da hadarin mota, an cire mai kafa, sai ga wani ya raga da gudu, sai ce yo Allah ka mai san min kafata. To kaga Allah bai yi alƙawarin haka ba. Kuna fahimta? To shine malam ya ba da misali, ya ce da abin da kayuwa da wanda bai yiwa. Fala tatamanna nisa hasa'isar rijal, haka su ma mata kan su yi burin ababen da hususiya ce ta maza. Akwai ababe da an keɓance maza da wannan abin saɓanin mata.
Kamar mi? Allah ce walin rijali alaihinna
وللرجال عليهن درجة.
Maza suna da hihikun daraja akan mata. Sai mace ta ce ita wallahi bata yadda ba, darajar ta guda da namiji. Ta ja makanta bala'i ko bata ja ba? Wato akwai abubuwa da dama da Allah ya bambanta maza da su, ya bambanta mata da su. Akwai abin da kwalliya na ga namiji, akwai abin da kwalliya ta ga mace. Misali, ragganci menene ga mace? Kwalliya. Ka ce to Allah ke ta ga honho can, jarka tana yoyo, don Allah ɗauko muna ita zube muna. Ta ce wallahi ba ni yi mata. Kwalliya ke. Amma in ta zabu da ta sa hannu guda ta azo ta bisa kafaɗa, wanda ka da sai ka ga abin yayi mata muni. To amma shi namiji fa, in an ka ce ga kidnappers nan sun kewaye wuri, ya hito ya zaro takobi, ya yi kabbara, duk shiya ta ji kabbara ta, ya ake ji? Amma ita fa, in an ka ji kabbara ta cikin unguwa, harka ta lalace. Kaga kenan shi ana son aje shi da murya irin ta maza, ita kuma ana son aje ta mi da laushi. Yanzu in an haga ne ka kayi haka, an ka ga wani wasu jijiyoyi suna tashi, namiji kenan. Amma yanzu in ka zo matarka ta yi haka, ta ga wasu kundodi sun tashi, ya kake gani? To kar ta buraci hasa'isar rijali, ababin da an hakeɓance mata na daraja da su, to kan mace ta gurace wannan. Allati biha faddalahum ala nisa'i, waɗanda da su an ka fifita maza akan mata. Wala sahibal faqari wan naqasi halatal ghani wal kamal. Haka ma abuci talauci da wata tawaya ta rayuwa, an jarabe shi da wata tawaya ta rayuwa, to ya guraci hali na wani mawadaci. Ya ga wani mawadaci yana fantamawa, ya ce ku ci nan mu ci can. A wallahi kai hattara, shi na yiwa su ci nan su ci can, kai ka ci wahala nan, ka ci wahala can. Domin na faɗa muku, duk wanda kun ga Allah ya aje, akwai hikima da ta sa Allah ya aje shi haka nan. Wallahi akwai wanda bari ne talaka shi auren asiri gare shi. Inda an ba shi dukiya, da shi za a faɗa da masu addini. Inda an ba shi dukiya, da shi za a fasadi. Sai Allah ya auna cikin ilimi ne na gaibi, ya ga wane in nin mai sai miloniya zai zama ya fi kowa zama ɗan bala'i duk garin nan. Sai a bar shi kullun ya samu na karin kumallo na abincin mareci, gobe da sahi a hita bai ɗau wani. Don haka kullun daga azumin attanin na Alhamis sai qiyamul layli. Wani kuma sai Allah ya auna cikin ilimi ne a ga wallahi wani in ba a bashi kuɗi ba kahircewa zai yi. Don haka yana iya zuwa ya ce sai dai lahiran maza ta yi kura, mi aka so a kwalkwale idanu ko a ciro hanjin yaro. Don haka shi ta shi ta tsahi, kuma wallahi shi mutu da talauci, don tsahi bai sa a yi arziki. Wato Allah shi ɗaya ya iya wannan. Yanzu ku kalla ku gani, za ku ga mutum ya kai farfesa jami'a. Kuna fahimta? Amma kuma za ka ga arziki ne kadaran kadahan. Ka cimma wani wallahi ko suna ne bai iya rubutawa, sai ya ba da waya ya an ka bugo mai wani na ya bugo, amma ya ansa gida makwabta ne miliyan 100, sai ya buɗe akwati a ɗauko. In baka yi hattara ba, duk sai ka ƙare karatun, ka haɗa kwalayen, ka yi komi, ka dawo ka zama kai mai tafinta. In an to ana buƙatar wani abu, sai akwai wani mai kuɗi garin nan, Allah ya mai cika, ban so ya ambaci suna ne, an taɓa hira da shi. Aka ce ranka daɗe, kana zuwa America, kana zuwa Faransa, gashi baka jin turanci. Sai ya sa hannu cikin aljihu hidda bando, ya ce tana jin kowane yare. Kuna fahimta? To kaga Allah in ka ga yayi baiwa, to ka batta inda yayi ta. Kawai kai ka roƙi Allah taka, don Allah miya illa ka ɗaga ma Allah hannu ka roƙe shi shi ma. Shi Allah daɗi yake ji in kana roƙo ne. Ɗan adam in kana roƙo ne hushi yake da kai, shi ko Allah in baka roƙo ne yake hushi da kai. Don haka dai malam yake cewa wato kada talaka ya gurin abin da agga mai kuɗi, taman shine tamanniyan mujarradan, guri na sake. Kana zaune a ce wane ya kamata ka tafi ka bi ɗaya harka yi, ka bi ɗaya sana'a, ka bi ɗaya aiki a ɗauke ka ko da ɗan kaɗan na kana samu wani abu, ka ce ai Allahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sai a ce wallahi ko kana mutuwa da talauci, don Allah bai sauko ma da dukiya da sama. Wato riko da sababi, abin da aka so ko da sharata ta hika yi, kamar ma Allah sauran al'amari. Wata rana sai a ɗora ba da misali, kun san Bahaushe duk sanda kaji yana cewa wallahi wani abokin mu na, to wannan da aka cewa abokin su na gaba yayi. Kuna fahimta? Sai ya dibi wani shahararre ya ce abokin su na, sai a ce dore ko. A ɗabi'ance ne, ɗabi'a mafi yawan ƙasa Hausa, mancewa da abokai waɗanda an ka taso tare, sai a mance da su. To nan ana yi ma magana guri wanda yake guri babu aiki. Kana ta guri babu aiki, kamar kai ta gurin aljanna ba kai aikin shiga aljanna ba, kai ta gurin zama. Wato abin da malam ka son ya nuna ma, kamar yanzu kana kwadagen saurayi, baka yi aure ba, sai ka shige masallaci kana faɗa Allah iya ne ka roƙonka, don Allah ka kama hanya, Allah ya baka ɗa. Kai ka san ijaba ba ta sauka in ka shekara 1000, amma in kana son ɗiya sai ka yi mi? Sai ka yi aure ka roƙi Allah ɗiya. Kana son arziki, sai ka biɗi wata harka ko wace iri ta halal kana yi, sai ka ɗaga ma Allah hannu, Allah ka azurta ni. Ta sanadiyar wannan harka sai Allah ya azurta ka. Mutum nawa kun ka gani yaron wane na yanzu duniya ta canza, mai gidan ya dawo yaro, yaro ya koma mai gida. So nawa an kai haka?
A ko ina akwai irin wannan. Don haka dai ba a guri guri na haka ɗai ba tare da an yi riko da sababi ba. Li'anna haza, muna fahimta? Mala ce li'anna haza huwa al-hasadu bi ainihi. Burin wani yana da kaza, wannan abin ya zama gare ka, wannan shine hasada ta ainihi. Kuna fahimta? Kaga wani da mota ka ce Allah ya sa ta ƙone. Don Allah akwai hasada irin wannan? Kaga wani Allah ya bashi lafiya, ya bashi abin nan, ka ce Allah ya kawo mai haɗari. Kaga wani yana jawo ayoyi, yana jawo hadisai, yana wasa da Qur'ani, ka ce kai, Allah ya sa ƙwaƙwalwa ta rikici. To hasada kenan ta bala'i, hasada ta ainihi. Wato akwai abin da ake kira gibda. Kuna fahimta? Ita gibda ta halatta, babin ta daban yake. Akwai ita kuma hasada. Abin asali in zaka fassara hasada shine gurin gushewar ni'ima ga wani. Shi ho wani wallahi ko riga kware ka saka shiga uku. Shi ran nan bala'i, to wai wane ya harkan nan take? Wallahi akwai dai ya take, Allah ya roƙa, kai baka roƙon Allah. Don shi zaka ga shi mai hasada bala'i na. Akwai abubuwa guda biyu waɗanda suna saurin halakar da ɗan adam. Na farko hasada, na biyu girman kai. Kusan malamai in za su ba da misalin mai girman kai, sai su baka misali da ina irin iccin gana sabis, ƙarfin gana sabis, wanda duk ya hau can, kai da annan ƙasa ya kake gani ne? Ɗan ƙarami. Shi ya yake ganin ka? To haka mai girman kai yake, yana ganin kowa ba kowa ba, kowa na gani ne ba kowa ba. Akwai matsala ko ba matsala? To Allah ya tsare mu da girman kai da hasada. Don haka mala yake cewa burin ni'imar Allah ala ghairika an takuna laka, wato ni'imar Allah da ya ma waninka kai burin kai ta dawo gare ka. A min ruwanka da tashi, roƙi Allah taka. Ma'ana yanzu Allah na iya baka wadda ta tashi, don haka bari aza idanunka. Kuma yana da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke jan hankalin sahabbai, yana cewa ku kalle na ƙasa gare ku, ku kalle na sama gare ku. Yanzu in za ka kallo sai ka kalli makaho, in kana son ka wa'azu sai ka runce idanunka minti guda, sai ka tuna wani tun da ya taho duniya makaho ya taho duniya, bai taba ganin duniya ba, shi kawai kala haske bai taba gani ba, kuma ya bar ma Allah. Don shi manzo Allah ya mai alƙawarin aljanna. Manzo Allah ya ce, Allah maɗaukaki cikin hadisul qudsi yake cewa izabtalaitu abdi bi habibataihi fasabara, in mun ka jarabi mutun da masoya ne, yuridu ainihi, ana nuhin idanuwa, fasabara yayi hankuri, awwaltuhu minhum aljanna. Allah ce za mu canza mai da aljanna. Duk makahun da ka gani duniya yana da certificate na aljanna daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da sharadi in ya ɗauki wannan makafta da wurin Allah, in ya ɗauka jiwa tana an kai fa. Ka san ho shedan don dai shi halaka ka sai ya ce wallahi jiwa kana an kai. Kana da kuɗi, kana da kuɗi wadatacci, sai Allah ya kawo jarabawa. Shagon ka ya fara lankwasuwa, ya fara lankwasuwa, a rufe shagon, a sai da shagon, ka dawo baka da ko sisi. Sai shedan ya nuna ma tashi abba ka yi tsaye ba wallahi. Don haka sai ka samu wani arne shi ta baka gawai kana sha. An yi biyu babu, curuta ta da kashe ka. Amma jarabawa ta talauci ana samun ta ko ba a samu? Ana samu. Abinda ka nuna ma haka sahabban manzon Allah sun samu jarabawa ta talaucin da a yanzu ba za ka iya kwatanta wani da irin wannan talauci ba. Ku kalli hadisin Abu Huraira da yake Sahihu Muslim. Yace wallahi mun kasance muna cikin sahu sai mutum ya faɗi. Yace wallahi babu abin da ya kasa illa yunwa. Ana fa cikin sahun sallah kawai mutum ya ɗauke wuta ya faɗi rigib. Yace ɗayan mu yana faɗuwa bakin masallaci, ayi ta taki ne ya aza hauka gare. Yace ma bihi junun, wallahi ba mahaukaci ba ne, abin da ya same shi kawai yunwa ta bala'i ta samai, inji Abu Huraira. Don Allah yanzu mutum nawa kake gani an tashi da masallacin ka hinya kai titi ya faɗi, a ce mika faruwa, a ce yunwa ta. Kuna fahimta? Yanzu zaka ga Allah ya kawo wadatar, amma mi mun ka rasa qana'a, wadatar zuci. Kuna fahimta? Don kun san manzon Allah ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama khiza lahu dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya waye gari yana amintacce cikin gari ne, wa indahu qutu yawmihi, yana da abincin rana guda, misali ne kamar an bashi duniya da adonta. Shi an misalin irin wannan. To ai kai Malam Mustafa kamar ba mu kai gaba ba. Li'anna hadha huwa al-hasad bi ainihi, to wa yusallabu iyaha, a zare mai wannan ni'ima. To sai mu aje nan, gobe in Allah ya kai mu rayuwa, sai in Allah ya kai mu rayuwa sai mu tashi wali annahu yaqtili suhuda ala qadarillah. Sai ka ba da sanarwa in akwai sauran masu tambayoyi, gobe sai mu tsaya mu amsa tambayoyi kafin mu shiga karatu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah, barakallah, insha Allah za mu kwana kamar yadda ya ce. Masu tambayoyi da suka rubuto, insha Allah gobe za.